Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan kunne ya ji, kashi na huɗu. Shi ma Hamza da ya ga na faɗi ƙasa ina ta faman birgima ina kuka, a firgice ya rarrafo inda nake ya ci kwikwiye ni gamshi ma ya fara kuka. Ina ga Hamza ne ya ba masu motar tausayi har suka ce na tashi na shiga motar mu tafi. Ina muzurai gami da face majina na shiga motar na zauna, yayin da matan da ke cikin motar ko kallon tsiya ba su ishe ni ba. Saboda ai suna gani nake ta faman birgima a ƙasa, amma babu ko gezau, babu wacce ta yi tunanin ta taimaka mini. Sai ma dai masu motar ne su da ko hanyar ƙasar mu ba su sani ba, suka dubi Allah suka dubi Annabi suka taimaka min na shigo. Ke malama, ya za ki tsaya kina ta wani hararar mu kamar mun miki laifi? Cewar wata mai dogon baki kenan wacce muka zauna dab da juna. Dariya na ga sun kwashe da ita su duka. Kana wata daga can gefe ta ce, kuka sani ko haushin mu take ji tunda ba mu cika mata kuɗin mota ba? Na ma dariya suka ƙara kwashewa da ita. Yo wanda ya miki cikin shege har iyayenki suka kasa zama da ke suka kore ki kika nufo hanyar Sudan, ai shi zaki tsaya kina ta harara ba mu ba, mu da kawai hanya muka haɗa da ke. Ku ji ni da yarinya fa. Ai ba mu muka kashe zoman ba, rataya aka bamu. Cewar wata kenan wadda ke zaune a tsakiya bata samu zama akan kujera ba, saboda uwar ƙibar da take da ita, da yake motar irin buɗaɗɗiyar nan ce. Ba san lokacin da wani matsanancin kuka ya zo mini ba, domin tun da na ɗauko wannan hanyar raina yake ɓaci, amma ban taɓa cin karo da mummunan ɓacin rai irin na yau ba. Wai yau ni Murjanatu ni ake sheganta waɗa, kawai don na fito neman kuɗi. Kai, wani lokacin ma wallahi kuɗi ba su yi ba. Haba bayan Allah, ya za ku tasa yarinya ƙarama a gaba kuna ta faman yi mata surutai, sai ka ce ba ku taɓa haihuwa ba? Ai shi kare idan ba za ka ba shi abincinka ba to bai kamata ka kore shi ba. Ni a ganina mu dukan nan Allah ne ya haɗa mu a nan. Kuma mai yiwuwa ma daga ƙasa ɗaya muka fito, Najeriya ko Nijar. Kun ga ko idan haka ne kamata ya a ce mun haɗa kanmu, kar mu ware kowa a cikinmu. Mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Faɗar wata mata kenan mai zubin malamai malamai wacce ga dukkan alamu za ta yi sa'a da innata. Shiru na ga sun yi alamar maganar matar ta ɗan shiga jikinsu. Tun da safe muke ta tsuga tafiya babu ƙaƙƙautawa, dama da yake daga mu har masu motar ba sallah ce ta dame mu ba. Sai dai duk wanda ya ji yunwa a cikinmu ya ɗauko garin kwakinsa ya murza ya sankama ya sha ruwa. Wannan dalilin ne yasa ko sallah ba tsayawa yi muke ba. Dan duk wanda ma ya ce a tsaya a yi sallah to haushinsa ake ji. Dab da sallah asuba muka samu isowa garin. Jamaina babban gari ne ba laifi, domin duk ya fi sauran garuruwan da muka yada zango girma. Sai yanzu ne muka tabbatar da mun shigo ƙasar Chad tsindin. Jama'a ga su nan ko ina birjik sai hidimomin gabansu suke yi. Kuma abin mamaki, duk wannan ayarin da muka yi kowannenmu da kayansa a ka, wasun mu har da goyo da kuma yara 'yan ƙanana waɗanda suke riƙe a hannu. Amma ko kallo ba mu ishi mutanen garin ba. Ina ga hakan ya samo asali ne da yawan ganin iri-irinmu da suke yi akai-akai babu ƙaƙƙautawa. Gindin wata bishiyar darbejiya muka zauna muna hutawa. Ke yarinya, wa ma kike da suna? Cewar wannan matar kenan wadda ta shigar min faɗa sanda muna mota. Murmushin an kula ni nai, kana na ce, Murjanatu. Yauwa Murja, kin ga ga wata rumfa can, kin hango ta? Ta faɗa tare da nuna min rumfar da hannu. Eh na ganta. To dan Allah jiki ki duba ko da Bahaushe a cikinsu. Idan kin ga da akwai, to ki tambayo mana shi inda zangon ɗan daura yake. Idan kin gane kwatancen sai ki zo ki faɗa mana. Ai kuwa na taki sa'a, domin bayan 'yan cadin da ke zazzaune a rumfar akwai wani Bahaushe ƙwaya ɗaya a cikinsu. Sallama na musu suka amsa, kana suka zuro mini na mujiya. Bahaushen cikinsu na duba ɗauke da murmushi a fuskata na ce, da Allah malam tambaya nake yi. Allah ya sa na sani baiwar Allah. Da Allah zangon ɗan daura nake nema, ni da 'yan uwana ne ga su can a zaune. Na faɗa tare da nuna masa inda 'yan uwan nawa suke. Ai kun kusan zuwa zangon yarinya. Hala dai ku baƙi ne a garin. A taƙaice na ce masa eh, saboda na lura tun da na zo rumfar yake wani washe mini baki sai ka ce gonar auduga. Ko dan ya ga ban goyo Hamza ba ne ya zaci budurwa ce ni? Oho masa. Kin ga nan, kina kallo? Eh. Idan kuka miƙe santal, to akwai kwana hannun hagu da dama, to daman za ku shiga. Da kun yi tafiya kaɗan sai zangon ɗan daura. Godiya ne masa kana na juya na tafi domin sanarwa da abokan tafiya ta kwatancen. Zangon babban guri ne kusan unguwa guda ko ma na ce gari guda, domin zai kusa kaiwa girman kusuri.
Saboda a yanda na ji labari, wai har wani sarki suke da shi a gurin, wai shi sarkin zango. Wani wawa keken fili ne aka ɗiba aka yi ɗakunan shemomi birjik a ciki. Dan ni ba na ce gidaje ba, tunda ni dai iya kallo na ban ga gida ko ɗaya ba a unguwar. Sai wa'annan ɗakunan na ledoji ko in ce buhuhuna da aka yi a gurin. A kullum kuma ana ƙara yawan ɗakunan ne saboda ƙaruwar yawan baƙi da ake ta samu a garin a ko da yaushe kuma a kowane lokaci. Ajiyar zuciya na yi bayan na ƙare wa mutanen kallo. A zuciyata na ce, lallai Sudan tana da kwasar tarkace da yawa. To nan ma na same shi a ciki, ina kuma ga uwa uba Sudan ɗin. Gurin sarkin zango aka fara kai mu domin mu gabatar da kanmu ko kuma na ce domin ya san da zuwanmu. Zaune yake a cikin ɗaya daga cikin ɗakunan shemomin. Mutumin baƙi ne, dogo kakkaura, mai gashin baki buzu-buzu sai ka ce ba Yahude. Sannunku da zuwa baƙi. Abin da ya faɗa kenan cikin taƙama bayan mun gama gaisar da shi ya amsa. Mu duka muka amsa da yau ranka ya daɗe, kai a sunkuye. Gyaran muryaye kana ya sake duban mu a karo na ba adadi. Mutum nawa ne za su zauna a nan su nemi kuɗi, kuma mutum nawa ne za su wuce gobe? Mu shida ne za mu wuce gobe idan Allah ya kai mu. Ta ƙara da cewa su kuma waɗannan a nan za mu bar su sai ran da Allah ya hore musu sai su yi gaba. Ta ƙarashe magana tata tana nuna masa inda muke. To ku da za ku tafi gobe, kuɗin hayar ku dala 50-50 ne. Ina nufin dalar Nijar ba dalar Amurka ba. Ku kuma da za ku zauna, duk wata ɗaya jaka 4 ake biya. Ina fatan kun fahimce ni. Ya faɗa tare da kallon mu. Gyaɗa kai muka yi alamar gamsuwa da bayanin nasa. Nan take na ga duk sun fito da kuɗaɗensu suna bayarwa. Ni kaɗai ya rage ban bayar ba, sai faman muzurai nake ina rarraba idanuwa a tsakaninsu. Ke fa yarinya, ina naki kuɗin na ga baki da niyyar motsawa? Sun kuyar da kai ne ƙasa domin ban san amsar da zan bashi ba. To na fahimci baki da kuɗi, ko ba haka ba? Gyaɗa kai ne alamar amsawa. To babu matsala. Kya iya zama a nan ɗin har lokacin da zaki samu sai ki bayar. Amma fa idan kin tashi bayarwa dala 100 zaki bayar saboda alfarmar da aka miki na sai kin samu. Wannan adalci ne na miki. Amma fa idan kina ganin hakan ya miki. Kin amince ko hakan bai miki ba? A zuciyata na ce, ko jaka ɗari ɗari ka ce na bayar malam mai gashin baki ai biya zan yi, tunda dai na riga na baro inda nake da gata. Ko biki ji ni ba ne? Ya daka min tsawa. Na ji ka ranka ya daɗe. Insha Allahu idan na samu ɗin zan biya haka. Kai Musa, ka je ka nuna musu ɗakunan su mana, ka tsaya kana ta wani kallo na kamar ka samu TV. Ya faɗa tare da kallon wani gurgu wanda ke zaune a kusa da shi yana masa fifita. Sumi-sumi muka bi bayan wannan gurgun yana rarrafe mu kuma muna bin sa a baya. O ni Murja, yanzu wannan ɗin shi ma Sudan ɗin yake so ya tafi? Ko dai iyakarsa nan Jamaina? Lallai Sudan tana kwasar yayi. Ina can ina zancen zuci ashe ma har mun iso masaukin namu ban sani ba. Kowannen mu shema guda guda aka basa. Ba wani girma a zo a gani shemar ke da shi ba. Iyakar girman filin tsakar ɗakin shine inda zaka shimfiɗa haƙarƙarinka da kuma inda zaka ajiye kayanka idan kana da su. Zanina na shimfiɗa mana a ciki. Dama zannuwan na guda biyu ne. Idan wannan yayi datti sai na saka wannan na wanke wancan. Su ne na sakawan kuma su ne na shimfiɗata. Sai ɗan bargon Hamza da muke lulluɓa da shi idan muna jin sanyi. Ban ɗaki na fara shiga domin na ga yanayinsa. Tunda dai wannan ban ɗakin ya zama dole na shige shi, tunda ban san iya zaman da zan yi a wannan zangon ba. Da sauƙi-sauƙi wai kibiya a ido. Ya dai fi sauran, amma shi ma ba wata tsaftar ne da shi ba. Sauƙinta ma ba ban ɗaki ɗaya ba ne, suna da yawa a gurin. Ina ga hakan ya samo asali ne da yawan mutanen da suke yawan yada zango a nan ɗin. Wanka ne, kana ne wa Hamza na ɗauko shi muka dawo rumfar don ba na kira gurin da ɗaki ba. Sai da muka ci garin kwakinmu muka yi hani'an, kana muka she mai sai baccin gajiya. Assalamu alaikum. Shiru babu wanda ya amsa min a cikin gidan. Duk da haka dai ban daddara ba, na ƙara da cewa, fi ƙasil Audu gudugu. Wato kuna da buƙatar mai muku wanki ko kuma da kau? Rayuwa kenan. Idan baka yi sharar masallaci ba sai kai ta rumfar kasuwa. Aiwa, fi dugu-dugu, dakhal. Wato tana nufin eh muna da dakau shigo. Wata matashiyar mata ta amsa min daga ciki. Duk da ban fahimci abin da take faɗa ba, amma na fahimci tana nufin tana da dakau ɗin ne saboda turmi da na ga ta ƙara gyarawa zama ta saba taɓarya a cikinsa. Shiga ne na sauke Hamza da ke goye a bayana, na zaunar da shi a ƙarƙashin wata bishiyar mangwaro da ke gidan. Na ja ɗamara da hijabi na ina jiran ta bani abin da zan daka mata na fara aikina. A al'adar garin Jamaina dama baƙi waɗanda hanya ta biyo da su har suka yada zango a wannan garin. Ba su da aikin da ya wuce su dinga bin gidajen 'yan gari Suna musu wankau ko da kau, ko kuma wasu ayyukan gida waɗanda ba a rasa ba. Idan sun gama sai a biya su su ƙara gaba. Idan kuma ba su samu a gidaje ba, sukan bi kasuwanni domin neman aikin da ya dace da su. To a irin hakan ne ita ma Murjanatu ta fito neman nata rabon. Wannan kenan. Wani kalar gishiri ne mara niƙa mai kama da duwatsu-duwatsu matar ta ajiye mana a gabana da nufin shi zan daka mata. Na tsorata ƙwarai da gaske da ganin irin wannan dakan da na fara cin karo da shi. Amma ya na iya, wannan ce kaɗai hanyar da za ta sada ni da Sudan, don haka dole na yi. Daka nake ta faman yi ina sharci zufa, ita ko ba ruwanta hankalinta kwance sai faman wasa take yi da yaranta a tsakar gida. Na fi awa guda ina dakan gishirin nan kana na samu ya daku. Can gun Hamza na je na zauna ina mai da numfashi sama-sama saboda tsabar gajiyar da nai. A cikin yaren kurame take mini sannu. Saboda ni dai ba jin yaren Chadi nake yi ba, balle kuma Larabci da na ji wasunsu suna ɗan taɓawa kaɗan-kaɗan. In baya ga dugu-dugu da ƙasil babu abin da na iya faɗa. Shi ma wannan ɗin koya mini akai kuma sai da na sha fama kafin na haddace shi. Shinkafa da jar miya matan nan ta kawo mini mai rai da lafiya, kuma ta haɗo mini da ruwa mai sanyi har da zoɓo. Ban san lokacin da dariyar farin ciki ta subuce mini ba, domin rabona da kalar wannan abincin har na manta. Murnar da ta ga ina yi ne ya bata tausayi, ina lura da ita ta gefen idona har ƙwalla na ga tana gogewa. Bayan mun ci abinci mun ƙoshi ne na ware hijabi na na saka domin nufar wani gidan kuma na gani ko za a dace. $20 matar ta bani na karɓa ne mata godiya na ƙara gaba. A ranar kusan aikatau guda huɗu na yi, na nufo gida ko kuma na ce masaukinmu da nufin hutawa. Ke zo nan, na ji an faɗa cikin tsawa daga bayana. Juyawar da zan yi sai kuwa muka ido huɗu da Sani Karambotuwa, ma'ana sarkin zango. Zo ki biya ni bashi na ko ‘yan mata, ko kina nufin bana lura da motsin duka wanda yake cikin gidan nan ne? Barka da hutawa ranka ya daɗe. Na faɗa tare da tsugunawa gefensa alamun ladabi. Miƙo mini, ya faɗa cikin nuna isa da kuma gadara. Cikin alamun rashin fahimta na ce, me zan kawo ranka ya daɗe? Wata uwa harara ya daka mini, kana ya ce, kina da abin da zaki bani ne wanda ya wuce kuɗin da nake binki? Jikina na kirma na zaro $80 ɗin da na samu a yawon aikatau na miƙa masa. Amma saboda rashin tausayi da rashin imani irin nasa ya ƙwace kuɗin nan ina ji ina gani ba tare da yayi tunanin bani ko sisi a ciki ba. Me kuma kika tsaya kina wani kallo na? Ko sauran $20 ɗin zaki ciko min? Kin san dai ai ba $80 muka yi da ke ba ko? Ya faɗa yayin da yake tura kuɗin a cikin aljihun tsohuwar babbar rigarsa. Kasa ce masa komai ne sai ma godiya da na masa sannan na ƙara gaba abina. A rana haka na kwana jiki a sanyaye, zuciya a cunkushe. Na rasa me yake min daɗi. Shin nadama ce ko kuwa? Gani nan dai, ni ma ban san me yake damuna ba. Washe gari. Tun da safe na gama kimtsawa domin yau ba cikin gari zan nufa ba. Aikatau ɗin kasuwa zan tafi domin na ji an ce an ɗan fi samun kuɗi a kasuwar. Sai dai ba a samun abinci kamar aikin gidaje. Gun Habiba na nufa domin na lura a waɗanda muka zo tare ta fi ɗan sakar mini fuska. Wato mai zubin malaman nan ta cikin mota. Babu mu mun tafi kasuwa ai mana addu'a Allah ya sa mu samu da yawa. Murmushi ta kana da mamaki ta dube ni. Kika ce min Sani Karambotuwa ya karɓe kuɗin naki duka. To kuma idan haka ne ina zaki samu kuɗin da zaki haye turmi a kasuwar? Na ji kin ce aikatau ɗin kasuwa zaki tafi ko? Sai fa yanzu na tuna ashe haka nake zero fankan fayo kenan. Murmushi ne kana na ce, Baba ko kina da ɗan wani abu a gunki dan Allah kiranta min kafin na dawo sai na baki. $10 ta ɗauko ta miƙa mini tare da yi mana addu'ar a dawo lafiya. Ba kasuwar na nufa kai tsaye ba, sai da na fara biyawa gidaje na ɗan yi wankau ɗina kana na nufi kasuwar. Saboda na gaji da zaman jamainan nan, don na matsi na tara kuɗi don na ƙara gaba, wataƙila a gaban na ɗan huta. Da kauɗin kasuwa ya zo mini a baibai bayan da na yi tsammaninsa ba, saboda wani uban dakan kuɓewa ne na fara cin karo da shi kusan kwano 5. Har kusan yamma na kai ina aikin daka guda ɗaya. Ga zafin rana kuma ya haɗu da zafin yunwa. Don ma alhamdulillah ina ɗan samun ruwa ina korawa a maƙoshina. Kafin na gama wannan dakan sai da duk hannuwana suka yi kanta suka yi ruwa suka farfashe saboda tsabar wahala da kuma rashin sabo. Don hannuwana suna zafi idan ina daka saboda kantar da ke hannuna har suka gaji suka daina. Domin ko na zauna hutun jaki ne zan yi da kaya bisa kai. Cikin watannin da ba su gaza 5 ba, da ni da Hamza duk mun rame, mun jeme, mun fita daga hayyacinmu. Wani lokacin idan na kalli yadda Hamza ya rame, duk awazansa sun fito waje, ƙafafuwa sun yi sira-sira kamar wani mai shan inna, babu wani abu mai ɗan kumari a jikinsa sai ƙaton kai.
Nan take sai na ji kuka ya kama ni, hankalina ya tashi. Amma ya na iya tunda na riga na baro gida. Amma duk da haka wannan azabar fa da nake sha, ban taɓa yin da na sanin biyo wannan hanyar ba. Saboda Hausawa da na ji suna cewa wai bayan wuya sai daɗi. Bayan wata 6. Alhamdulillah, bayan duk uwar wahalar da na sha yau gashi da ikon Allah na kammala kuɗi na jaka 11 cas waɗanda zan haura da su garin Abasha. Allah sarki, sabo turken wawa. Ranar da zan tafi mun sha kukan rabuwa da waɗanda muka ɗan saba da su a wannan zangon. Inda damuwar tawa ma ta ɗan yi sauƙi da Baba Habiba za mu wuce garin Abasha. Garin Abasha babban gari ne kamar dai Jamaina, kuma duk irin aikatau ɗin da masu yada zango suke yi a Jamaina, a Abashan ma irinsa ake yi, babu wani bambanci. Mun zauna a Abasha kusan tsawon wata 5 muna aikatau ba dare ba rana, har Allah ya taimaka mana muka samu damar haurawa garin Tina. Amma fa ba mu duka ba, domin mun baro mutane da dama a can waɗanda kuɗinsu ba su isa haurowa Tinan ba. Ƙauyen Kwadage. Cikin matsanancin ɓacin rai mara misaltuwa Haro ya shigo cikin gidan nasu. Iya, iya, kina ina ne wai? A ɗimauce ta fito daga banɗaki duk da bata ƙarasa abin da ya kai ta banɗakin ba. Na lura da hakan ne sakamakon fitsarin da na gani yana bin ƙafafuwanta sharshar. Haro lafiya? Me ya faru? Kad dai gawon Murjanatin aka gani. Duk a birkice take faɗan waɗannan kalaman ganin yadda hawa yake bin idanuwan ɗan nata. Da ƙyar Haro ya tattaro nutsuwarsa guri guda kana ya dubi mahaifiyar tasa. Iya wai ashe Murjanatu Sudan ta tafi ta ƙafa ta mayar da mu mahaukata sai faman neman ta muke yi? Sallallami tsohuwar ta fara yi gami da taɓa hannaye alamun mamaki da tsoro ƙarara a fuskarta. Amma kau in dai haka ne gaskiya Murja bata kyauta mana ba, ko in ce bata kyauta a kanta ba. Ashe son kuɗin nata har ya kai haka? Kai, ɗan yau ma abin tsoro ne wallahi. Samun kujera ta yi tsuguna ta zauna, ta ƙara dubansa gami da cewa, yanzu kai ɗan nan waye baka wannan labarin? Yana share hawaye da haɓa rigarsa kamar wani ɗan ƙaramin yaro ya ce, wallahi iya wannan ƙawar ta Huwaila ce ta faɗa min, kuma kin san yadda suke ba za ta yi mata ƙarya ba. Ajiyar zuciya ta gami da jijjiga kai. Wallahi iya har birni na sake komawa, asibiti har fa mutuware, inda ake aje gawarwakin mutane, duk na je na dudduba, a zuwan ko Allah zai sa na ga ko gawarta ne. Ashe ita ta san inda take ta bar mu a nan muna ta wahalar banza. Gyara zamanta ta kana ta fuskance shi. Haro ai kai ne har yanzu baka gama sanin halin Murjanatu ba. Ni da nake zaune da ita a cikin gidan nan ni na san irin tsiyar da take tsulawa. Ba na faɗa maka ne kawai saboda a matsayina na babba bai kamata a ce ina gutsuri tsoma ba. Amma ko me aka ce mini Murjanatu ta yi, tabbas ba zan Musa ba. To yanzu iya ya kike ganin za a yi? Ya faɗa a taƙaice. Me kuwa za a yi wanda ya wuce mu yi haƙuri mu ga abin da Allah zai yi. Yanzu kai dai ka gaggauta ka je ka sanar wa iyayenta domin su ma hankalinsu ya kwanta. Saboda na san yanzu sun fi mu shiga tashin hankali. To iya, bara na je can ɗin. Miƙewa ya shiga shashinsa jikinsa a sanyaye. A'a, Haro, kai da zaka nufi hanyar ƙofar gida sai kuma ka yi nan? Kad dai ka fara zautuwa tun yanzu. A'a iya, ina sane. Takarda zan ɗauko na rubuta mata saki na bayar a gidansu a ajiye mata. Ko da za ta zo bana gari. Dan ni ma ina ga kwanan nan nake son na fara bin Shamsu Legas inda yake sana'ar shanu don mu fara kasuwanci tare kamar yadda ya buƙata tuntuni. Kallon mamaki ta bi shi da shi. Domin a yanda Haro yake tsananin ƙaunar Murjanatu bata taɓa tsammanin zai iya sakinta ba ko da kuwa me aka ce ta yi masa. Amma duk da haka ta yi alkawarin ba za ta bari Haro ya aikata wannan kasassaɓar da yake shirin aikatawa ba. Abin da ta faɗa kenan a cikin ranta, kana ta tashi ta nufi ban ɗaki domin ta wawwanke jikinta inda fitsari ya ɓata mata ɗazu. Ta, tura fa ta kai bango, domin Haro ya gaji da halin Murjanatu. Shin zai aika da takardar sakin nata ne gidansu yayin da shi kuma zai haure Legas gurin nashi fataucin? Ko kuwa mahaifiyar shi za ta taushe shi ya haƙura? Wani hali Murjanatu take ciki a garin Tina? Ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.